كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضر.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, muna masu miƙa godiyar mu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙaddara haɗuwar mu ko saduwar mu a wannan masallaci na Umar bin Khattab da ke Rijiyar Zaki kusa da gidan mai unguwa a wannan yammaci na Talata a 11 ga watan 8, 12 ga watan 8, afwan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1443, shi ya daidai da 15 ga watan 3 shekara ta 2022 miladiya, hijirar Annabi Isa alaihi salam idan ta tabbata. A kamar yadda sanarwa ta gabata a tun satin da ya wuce ko a cikin satin nan cewa a an riga da an fitar ko an haɗa wata gagarumar muhadara ta kusan mako ɗaya wacce aka sanya mata suna da makon matasa, wacce muhadara ce za a yi ta a wurare daban-daban, kuma cikin ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala ranar Lahadi aka fara, gashi wannan shine karo da uku. A kusa da ni akwai malam yaya ne kuma aboki wajen yaɗa da'awa, a ya ziyarce mu, ya yi tattaki tun daga wuri mai nisa. A malam ba sai na ce komai a kansa ba, a wata wanda yake zaune ko ya saurara zai iya yi wa kansa alƙalanci. A bayan wannan, malam zai gabatar mana da maudu'i kamar yadda sanarwa ta fita mai taken matasa da irin gudunmawar da za su iya bayarwa wajen yada addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. A Malam Kabiru Hudu Unguwar Bawa shine zai gabatar da wannan maudu'i, sai malami da zai masa ta'aliki Alaramma Abdulkadir Abduljalal, afwan, Muhammad Awwal. A kamar yadda nake gani a kusa da malam, waɗanda suka samu dama halatta akwai Malam Ahmad, ya samu halatta wannan waje mai albarka, Allah ya masa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A kusa da shi akwai Malam Abubakar Shafi'u Rijiyar Zaki, shi ma na ga ya sami halatta wannan waje. A kusa da shi akwai Malam Mustapha Jibril Abu Musa, shi ma na ga ya sami halatta wannan waje. A daga ciki kuma akwai iyaye kuma shugabanni na wannan ƙungiya a na wannan unguwa mai tarin albarka, kuma wasu daga cikin kwamiti manya-manya na wannan masallaci mai albarka. Akwai waɗanda idona zai iya kaiwa na ambaci sunansu, akwai waɗanda kuma sai dai su mana afuwa duba da yanayin lokaci. A kamar yadda nake hangowa na gano Doktor, shi ma ya samu halatta wannan waje. A muna addu'a da shi da duk waɗanda suka samu halatta waje, Allah ya ba wa kowa ikon komawa gida lafiya. A ɓangare na hagu kuma akwai shi limami na wannan masallaci, Malam Suleiman, wanda shine mai masaukin baƙi. Muna addu'a da shi da jama'a su, Allah ya ƙara musu lafiya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, ina ba wa mutane haƙuri, za a guma gani na na zagayo ko jiya na yi, yau na yi. Yau ɗin ma wanda zai gabatar yana kan hanya, insha Allah ga shi nan ma ya zo. Don haka yanzu zan ba wa malam abun magana saboda duba da yanayin lokaci. Da tafaddal mashkur.
Sai ka yi aiki da wannan malamin ka zo maka.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا رانا ثلاثة 12 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan uku miladiya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekaru 2012 idan ya inganta. Ga mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab da ke nan Rijiyar Zaki a ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Kamar yadda ‘yan uwa suka gayyata a gabatar da muhadara musamman akan abin da ya shafi gudunmawar matasa wajen yada addinin musulunci. A matsayinka na matashi, wani gudunmawa ne za ka bayar domin wannan addini na musulunci ya ci gaba? To insha Allah za mu karanta da yardan Allah a cikin wannan muhadara, wacce wannan muhadara mai tarin albarka. Na farko akwai muqaddima, na biyu kuma wane ne matashi? Ya kamata a san wane ne matashi don mutum ya san yana cikin matasa ko baya ciki. Na uku kuma za mu duba misalan wasu daga cikin matasa wanda tarihin musulunci ba zai taɓa mantawa da su ba. Sannan kuma bayan haka abu kusan na huɗu, abin da ya zama wajibi ga matasan musulmi. To waɗannan kusan ina ji a taƙaice idan lokaci ya ba mu, su ne abin da za mu tattauna a kai. To a muƙaddima, bayan godiya da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da godiya ga Allah, na buɗe da ayan Alƙur'ani, wanda a wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yake sanar da mu a cikin suratul Rum yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara tsarin halittarsa. Kowane ɗan adam ya biyo waɗannan matakai na halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani, Allahu allazi khalaqakum ala rama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya halicce ku daga rauni. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan. Sannan bayan wannan rauni Allah ya sanya ƙarfi a gare ku. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Sannan bayan wannan ƙarfi kuma Allah ya sanya wani raunin kuma da farfara a gare ku. To malaman tafsiri da suka zo sai suka fassara waɗannan rauni da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana. Suka ce rauni na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam a kai shine lokacin da yake jariri.
A lokacin da kake jariri kana cikin rauni, lokacin da mahaifiyarka ta haife ka baka iya komai, komai sai an koya maka, hatta zama baka iya yi, hatta tsayuwa baka iya yi, hatta tafiya baka iya yi. To kaga ka taso a cikin rauni. To bayan wannan, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Sannan bayan wannan rauni sai Allah kuma ya sanya ƙarfi. Malamai suka ce wannan ƙarfi shine samartaka da Allah ya bai wa mutum. Ka riga ka wuce wancan marhala na jarirantaka, ka zamto ka girma har ka balaga, ka mallaki kanka, kana da ƙarfi. Domin ƙaramin yaro a lokacin da yake yaro, idan ka ba shi buta ko babu ruwa ba zai iya ɗagawa ba, saboda a lokacin yana cikin wannan raunin. Amma a lokacin da mutum ya zama saurayi matashi, wani zai iya ɗaga buhun masara daga sama kamar yadda a ƙasa, kamar yadda zai ɗaga kara, haka zai ɗaga shi. Na ga mutumin da idan ya sunkuya ya ɗauki haƙorinsa, haka zai kama buhun siminti da haƙorinsa ya ɗaga sama ya hau kan bene da shi, saboda wannan ƙarfi da Allah ya bashi. Shine thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. To daga nan kuma an gama samartaka kenan. To sai Allah kuma ya sanya bayan wannan ƙarfin, sai kuma Allah ya ƙara sanya wani rauni, shine tsufa da furfura. Lokacin da mutum ya zamto ya tsufa, wa minhum man yuraddu ila ardhil umri likai la ya'lamu min ba'di ilmi shay'a. Sai kaga mutum ya dawo kaman yaro. Karamin yaro idan ya fitsari sai ya kama kuka ya ce dodo ne. To haka idan mutum tsufa ya kai mar wani yana fitsari sai ya fashe da kuka ya ce abin tsoro ne. To kaga sai ya koma arzalil umma. Amma malamai suka ce banda mahaddacin alqur'ani kuma wanda yake aiki da alqur'ani. To kaga wannan matakai ne da Allah madaukakin sarki ya bayyana wajen halittar mu ɗan adam. Mahallin shahid shine thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. To wannan quwwa ita ce samartaka da Allah ya bai wa ɗan adam. To wannan shine a taƙaice dangane da mukaddima, saboda ba mu da cikakken lokaci. Sai kuma wane ne matashi? Malamai sun yi ta maganganu akan wane ne matashi ta ɓangaren lugha da kuma ɓangaren istilahi. Amma bari mu je kai tsaye magana akan abin da wasu malamai suka faɗi akan kalmar matashi. Suka ce ash-shababu fi ta'rif ad-duwal ad-dawli hum al-afrad alladhina takunu a'maruhum bayna 14 aman wa 24 aman. Suka ce matasa su ne waɗanda shekarunsu yake tsakanin shekara 14 zuwa shekara 24. Wasu suka ce waɗannan mutumin da yake wannan matsayi to shi ne ake kira da suna matashi. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi rahimahullah, shi ma matashi ne. Ka duba irin aikin da Imam an-Nawawi yayi, shi ma kanshi aya ne. Malaman tarihi suka ce Imam an-Nawawi ga baki ɗaya bai wuce shekara 45 ba a duniya. Wasu ma suka ce bai kai shekara 45 ba, amma har yanzu a duniya ba a samu sharhin Sahihu Muslim irin na Imam Nawawi ba. Shi ne ya rubuta Arba'un Nawawi, shi ne ya rubuta Riyadus Salihina, shi ne ya rubuta sharhin Muslim na Imam Nawawi. Ka duba irin gudunmawar da ya bai wa addinin Musulunci. To Imam Nawawi da ya zo ta'arifi bayani akan wane ne matashi, ya ce ash-shababu inda ashabina huwa man balaga wa lam yatajawaz 30 sana. Yace matashi a gurinmu, in ji malam, ya ce shi ne wanda ya balaga bai wuce shekaru 30 ba a duniya. To wannan shi ne matashi. Kaga ashe kusan galiban mu da muke zaune a nan muke saurara, mu matasa ne. Wannan magana Imamu Muslim yana na a cikin sharhin Muslim na Imamu Nawawi. Amma wa dhahaba aktharu ahli al-ilm ala anna ibtida'a marhalati ash-shabab takunu ba'da tufula. Amma mafi yawancin ma'abuta ilimi sun tafi akan cewa wannan matsayi ko mataki na samartaka yana farawa ne bayan me? Bayan yarinta. Da zaran mutum ya yi yarinta, to sai ya taka wannan matsayi na mene? Na samartaka. Yadda suka kawo ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani da yake tabbatar da haka.
To ya kai ɗan uwana matashi, bayan wannan, haƙiƙanin gaskiya matasa suna da matuƙar muhimmanci a tarihin musulunci na duniya. Kuma matasa su ne ƙashin al'umma. Shi yasa yanzu idan ka duba ko da Yahudawa ne da Nasara ba su da matsala da dattijai saboda sun san su kwandem ne. Babban damuwansu, babban target ɗinsu, ya za su yi su gama da matasa. Domin duk inda ka ji addinin musulunci ya shiga, matasa ne suka yi wannan aiki. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala saboda daraja da matsayi na matasa da ƙimansu, musamman waɗanda suka yi riko da addinin musulunci, Allah ya saukar da suratul kahfi kusan da guda. Allah yana yabo da jinjina ga wasu matasa bayan Allah waɗanda suke da'a ga Allah, waɗanda suke bautan Allah. Sai mutanen gari, shi sarkinsu da Ƙayanus ya shirya cewa zai kashe su, kawai saboda suna bin Allah, kawai saboda suna bin tafarkin Allah, kawai saboda suna bin dokokin Allah. Sai suka ce to tunda wannan bawan Allah ya yi yunƙurin raba mu da rayuwarmu, abin da za a yi mu ƙaurace mu bar garin, mu kama hanya mu tafi, mu samu gurin da za mu je mu bauta wa Allah. Suna cikin wannan tafiya sai Allah ya ba su kariya. Suka ga wani kogo na dutse, suna shiga cikin wannan kogon dutsen suka kwanta bacci, sai Allah ya zare musu ransu. Shine Allah yake baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarinsu. Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah subhanahu wa ta'ala ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Lalle mu muke labarta maka labarin su ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma wannan labari labari ne na gaskiya. Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce innahum fityatun, lalle su waɗanda suke cikin wannan kogon su fa wasu matasa ne. Menene aikin waɗannan matasan? Aikinsu su je kallon Premier League, aikinsu su je kallon Champion League, aikinsu su je kallon Serie A, aikinsu su je kallon UEFA Cup, aikinsu su je kallon Charity Cup, aikinsu su je kallon Emirates Cup, aikinsu su je club club. A'a, sai Allah ya ce amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sun yi imani da ubangijinsu Allah. Wannan shine dalilin da yasa suka kaurace wa al'ummarsu. Allah ya ce da suka yi haka wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shiriya akan shiriyar da suke ciki. To suna cikin wannan kogo Allah ya karɓi rayuwarsu sai da suka yi shekara nawa? Eh? Alaramma.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9.
Allah ya ce sun zauna a cikin wannan kogo na tsawon shekara 300, Allah ya ƙara musu da kwana 9. Aka ce sun kwanta ne sun shiga da safi, sai Allah ya tashe su gab da rana za ta fada. Shi yasa ma suke jayayya, suna ganin ma kawai kaman baccin yini ɗaya suka yi. Amma kuma Allah duk ya riga ya ambata, ba maganar su za mu yi in full ba, in detail ba, muna yi ne dai mun ɗan tsakuro ne muhimmancin matasa, domin saboda wannan imani da suka yi ga Allah, hatta karen da yake raka su yake musu gadi, shi ma sai da Allah ya tsare shi, domin shi ma wa kalbuhum basidun dhira'ihi bil wasi, dan Allah ya ba su kariya. Ga karen ya kwanta a hannunsa, kai idan ka gan shi zaka zata yana raye, tsawon shekara 309 nan yana nan babu abin da ya shafe shi. Shi ma kuma Allah ya zare mara. Allah ya ce la wudda la'ata alaihim la wallaita minhum firaran wa la mulita minhum ru'ba. Da zaka leka ka ce zaka gansu, to da ka juyo kana mai gudu, da ka cika da tsoro. To ala ayyati halin, saboda daraja da matsayi na matasa, Allah ya saukar da wannan sura, suratul Kahfi, yake jinjina ma waɗannan matasa da suka yi imani da Allah. Ya ku ƴan uwana matasa, mu dawo mu bi dokokin Allah, mu dawo mu yi koyi da waɗannan matasa, allazina amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ai shi ma annabin Allah ne, kalilullahi, badadin Allah, ɗan gatan Allah. In ba ɗan gatan Allah ba, Annabi Ibrahim shi annabi manzo, ɗansa Isma'ila annabi manzo, ɗansa Ishaqa annabi manzo, jikansa Yaqubu annabi manzo, tattaɓa kunnensa su ma annabawa manzanni. To Annabi Ibrahim shi ma matashi ne. Ya za mu tabbatar da haka? A lokacin da jama'ansa suka gayyace shi akan aje a bauta wa gunki tare da shi, har ya kama hanya sai ya ce da su inni saqim, saboda baya so ya je ya bauta ma wani Allah. Ya ce ba ni da lafiya. Suka ce to tunda baka da lafiya kar ka zamto mana rauni nauyi, ka koma gida sai mun dawo. Ashe shi akwai wani shiri ne da yake ga gumakan nasu. Da ya dawo ya sassara waɗannan gumaka ga baki ɗaya, sai ƙaraminsu, ai babban cikinsu ya bari, sai ya rataya margatar. Da suka zo suna tambaya suna tattaunawa wa ya aikata wannan abu ga gumakan. Me suka ce? Qalu sami'na.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce qalu, sai suke faɗi sami'na fatan, mun ji wani matashi, fatan matashi Annabi Ibrahim alaihi salam, yadhkurhum, yana aibata su. Eh, ai yana ambatan su a nan shine ay yu'ibuhum, yana aibata su. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa da shi Ibrahim. To kaga Annabi Ibrahim Allah ya kira shi da mene? Da matashi. Kai ai annabi Yahaya dan annabi Zakariya shi ma Allah madaukakin sarki ya ce wa atainahu hukuma.
وآتيناه الحكم صبيا.
Allah ya ce sai muka bashi annabta da manzanci yana ɗan ƙaramin yaro. Domin shi annabi Yahaya ɗan annabi Zakariya shi dama tun kafin a haife shi Allah ya sanya mara suna da kanshi, kuma ana haihuwansa ya zamto annabin Allah, manzon Allah. Allah ya ce wa atainahu hukuma sabiyan, kuma mun bashi annabta yana ne yana matashi. Mu koma can cikin kissan annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ya kai girmansa ya kai ƙarfinsa, ƙala sai ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, in ji Annabi Ibrahim ya gaya wa ɗansa annabi Ismail, ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya ce ni na gani a mafarki ina yanka ka, amma kai dubi me kake gani akan wannan matsala. To da ita annabin Allah ne, matashi ne na ƙwarai, matashi ne na gari, mutumin kirki ne. Fanzur ma za tara. Sai ƙala ya abati fa'al ma tumar, ya ce ya baba na ka aikata duk abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Da sannu zaka same ni cikin masu haƙuri, cikin masu miƙa wuya ga duk abin da Allah ya hukunta. Yanka shi ba za a yi. Ya ji abin da Allah ya yi umarni, mahaifin shi ya je yake sanar da shi, saboda matashi ne nagari na ƙwarai, ya ce ya mahaifi na ka aikata duk abin da Allah ya umarce ka. To kaga ashe malamai da suka zo, Imamul Qurtubi ya ce Mujahid ya ce faɗin Allah falamma balaga ma'ahu sa'aya ai shabba wa adraka sa'ayahu sa'aya Ibrahim, ya ce lokacin da ya zanto matashi wanda tafiyarsa yana iya riskan tafiyar Annabi Ibrahim. Kaga ya riga ya girma kenan, saboda ƙaramin yaro idan kana tafiya da shi ƙarshen ta ma sai dai ka ɗauke shi, dan ba zai iya tafiya irin tafiyar da kake yi ba. Amma lokacin da ya girma duk takun da za ka yi zai yi. To shine ya kai matashi. Abinda Imamul Qurtubi ya fassara kenan, ko Imam Mujahid. Haka nan Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce ya ani shabba wartahala wa ataqa ma yaf'aluhu abuhu min as-sa'i wal amal. Yace sai ya zamto ya zama matashi, yana iya tafiya kuma zai iya yin dukkan abin da mahaifinsa zai iya aikatawa na tafiya na kuma aiki. To kaga ashe annabi Ismail alaihi salatu wassalam Shi ma ba a bashi annabta ba sai da ya zamto matashi. Haka nan ma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wa lamma balaga ashuddahu atainahu hukman.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa lamma balaga ashuddahu, lokacin da ya kai matuƙar ƙarfinsa, ma'ana ya zama matashi, atainahu hukuman wa ilma, sai muka bashi annabta kuma muka bashi ilimi. Wa kadhalika najzil muhsinina, kamar haka nan muke sakawa masu kyautatawa. To Allah ka samu dace. To matashi hakika idan muka yi dubi da wannan ire-iren waɗannan misalai suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Kusan zaka ga dukkanin annabawan Allah, Allah yana aiko su ne a matsayin su na matasa. Allah bai taba aiko wani annabi dattijo ba. Dukkan su ba sa wuce shekara 40 a duniya Allah yake ba su annabta. To kaga ashe matashi yana da matuƙar muhimmanci. Matashi yana da matuƙar gudunmawa da zai iya bayarwa wajen ciyar da addinin musulunci gaba. Allah ka sa mu dace. Wa qad harasa rasuluna al-karim sallallahu alaihi wa sallama ala ahamiyati takwin ash-shabab wa idadihim li amal al-mas'uliyya wa amanati at-tabligh wa ad-da'wa. Hakika annabi mu mai girman daraja, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya tabbatar mana da muhimmancin matasa da kuma shirya matasa wajen ɗaukan mas'uliya na aikin da'awa, domin ko da da'awa ne in ba matasa ba dattijai ba za su iya da'awa ba, domin wani ƙarfin shi ya ƙare, wani ba zai iya shiga wani gurin da za a yi da'awa ba. To kaga ashe matasa su ya fi cancanta su tsaya su taimaki addinin musulunci. Wa min nahiyatin ukhra, a wani ɓangaren kuma na daban, fashubabu hum imadu ummatul islam, matasa su ne ginshikin al'ummar musulunci. Wala na fi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qudwatan hasana, wannan ya ishi babban abun koyi gare mu ga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Faqad auha Allah ta'ala lahu bin nubuwa wa huwa fi sanil arba'ina. Allah ya yi masa wahayin annabta yana ɗan shekara 40 a gidan duniya. Wasahabatu ridwanullahi alaihim, ga ma misali sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare su. Abu Bakrin, sayyidina Abubakar ya karɓi musulunci fi sabi'atin wa talatina, yana ɗan shekara 37 ya karɓi musulunci. Wal Faruq, Umar al Faruq fi sabi'atin wal ishirina, yana ɗan shekara 27 ya karɓi musulunci. Wa Uthman wa Aliyu wa Abdullahi bin Mas'ud wa Sa'id bin Zaid wa ibn Auf wa Bilal wa Mus'ab bin Umair wa gairihim. Dukkan waɗannan sahabbai suna matasa ne suka karɓi addinin musulunci. Ya ɗan uwana matasa, ku je ku karanta tarihin Mus'ab bin Umair. Wallahi is very interested. Ko masu shirya wannan program nan gaba a rinka tsomo tarihin magabata, domin yana daga cikin abin da yake ƙara mana ƙarfin imani. Mus'ab bin Umairin ya tashi cikin gata, ya tashi cikin jin daɗi, domin tufafin da yake sawa na alhariri ne. Mus'ab idan ya sa riga baya maimaita ta, kuma hancin takalminsa da zinari a kai. Mus'ab aka ce idan ya wuce ta unguwa sai an kulu guda ana jin ƙanshin turarensa kafin ya karɓi musulunci. Duk abin da yake buƙata na rayuwa ya samu. Amma a ranar da ya karɓi addinin musulunci, mahaifiyarsa dama ita ce mai dukiya, ta zaunar da shi ta ce to in ka zaɓi musulunci duk tarin dukiyar nan ka tattara ka bar mun kaya na kaje can kai musuluncinka. Ya ce to in dai wannan ne babu matsala, ba yi bukatun ko tsinke a cikin dukiyarsu, ya zaɓi Allah da manzansa. To abin da zai baka mamaki, Mus'ab bin Umair shine malami na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara turawa garin Madina don ya karantar da waɗanda suka yi imani. Amma Mus'ab kafin ya bar gidan duniya, ka duba ni'iman da yake ciki, sai da ya wayi gari ba shi da tufafin da zai rufe mar daga kafaɗansa zuwa gwiwarsa. Wata rana yana tahowa sai iska ya kaɗa, sai cinyanci ya fito waje, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya fashe da kuka, ya dafa kafaɗansa, ya ce ku duba halin da Mus'ab yake da kafin ya shiga musulunci, Amma yanzu ku duba halin da Mus'ab yake bayan ya shiga musulunci. Yayi haƙuri da haka. Manzon Allah ya share hawaye ya dafa shi ya ce Mus'ab kai haƙuri, tufafin kai yana gidan aljanna.
Allahu Akbar.
To waɗannan su ne matasa da ya kamata mu rinka yin koyi da su. Amma yanzu bala'i da musiban da matasan mu suka faɗa, wai kowa sai ya zama sele. Sele fa tantagariyar ɗan iska ne. Kowa sai ya zama ɗan iska. Eh, burin shi wai sai ya zama sele. Ya je ya siya waya mai tsada, ya je a haska shi, ya sa Instagram. Inda za ka gane fa akwai matsala, ko da matasan mu ya samu matsala. Wai ka je a ɗauke ka hoto. Wani matashi muna tattaunawa da shi yake gaya mun akwai VIP, idan ka je kati ɗaya idan aka wanke maka ₦2,000 ne, za a tura maka a waya. Idan aka tura kai kuma sai ka yi posting, ka yi posting, wai kawai abin da kake so mutane nawa suka yi like, shi kenan. Ka ga akwai hauka, akwai mentality a ciki wannan. To yanzu dan Allah da matasa magabata aka suka yi fi sabilillahi, addinin zai zo mana? Yanzu da matasan duk 'yan suwaga ne, 'yan kirezi, 'yan asdawun, zan fahimci addinin? To saboda haka ya ku ɗan uwa mu matasa, ku yi koyi da waɗannan. Haula ishbab muhammadat rayat da'wa, waɗannan matasa su ne suka ɗauki tutar da'awa. Ɗauki mas'ala na shi Sayyidina Aliyu, ya karɓi addinin musulunci yana ƙaramin yaro. Aka ce Sayyidina Aliyu, wasu malamai suka ce shi ya fara yin mubaraza a musulunci. Menene mubaraza? Shine a yi fito na fito a gwabza yaƙi da kafin. Akwai wani ana ce mar Amr bin Wud, jarumi ne, kafiri ne wanda kowa yana jin tsoronsa saboda jarumtansa da iya yaƙinsa. Amr bin Wud wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa suna kewaye da shi. Amr bin Wud ya zo ya tada kura ya ce to kuna taɗin in kuka mutu za ku shiga aljanna, wa zai iya fitowa ya yi gaba da gaba da ni? Babu wanda ya iya tashi. Sayyidina Ali yana ɗan ƙaramin yaro lokacin bai wuce shekara 20 ba a duniya. Ya yunkura zai tashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa shi ya ce zauna Ali, Amr bin al-Wud ne. Ya ƙara zagayowa, aka yi na biyu da aka yi na uku, Sayyidina Ali ya ƙara tashi yana miƙewa sai ya ce je ka, Allah zai baka nasara. Sayyidina Ali ya tsaya a gaban Amr bin al-Wud ya ce kai kuma yaro kai ne wane? Ya ce ni ne Aliyu dan Abi Talib. Ya ce ha ha ha, in kashe kan kuma in kashe wa? Ya ce ai babanka abokina ne, ai da iyayenka nake yi ba da kai ba. Ya ce ni kuma da kai zan ja. Sayyidina Ali ya gaya mar maganganun da hankalinsa zai tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga suna tattaunawa ya ce ga kafirci zalla, ga musulunci zalla, ga imani zalla. Amr bin Ruhud ya ga kai wannan yaro ya zai tsaya yana dan kawo mar hayaniya, haka ya zaro takobinsa ya ce bari in gama da shi. Yana kawo Sayyidina Ali sara, ya kare da garkuwansa saboda ƙarfinsa da kaifin ma takobin, sai da ta sara garkuwan ta samu Sayyidina Ali. Amma kafin ya sauke hannu Sayyidina Ali ya sara kafan, kafin ya kai ƙasa ya raba kan da gangan ciki. Amma kai kullum ka ɗauki gajeren wando ka je monitoring, ka je ibn training, dan Allah a ina za ka taimaki addini? Allah ya samu dace. Amthilatin ala shabab fil islam. Bari mu ba da misalan wasu matasa a cikin addinin musulunci. Ga wasu matasa saboda lokaci wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi mana ishara a kansu. Ya ce ku karanci alƙur'ani a gurin mutane huɗu, amma a cikinsu mutane uku matasa ne. Yanzu dan girman Allah matasanmu kuna karanta alƙur'ani? Dan girman Allah matasanmu kuna kula da addinin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanci alƙur'ani a gurin mutane guda huɗu, amma a cikin mutane guda hudun nan guda uku matasa ne. Ya ce wa hum Mu'adh, akwai Mu'adh bin Jabal, wa ibn Mas'ud da Abdullahi dan Mas'ud, wa Salim radiyallahu anhum, da Salim Allah ya kara musu yarda. Idh yaqul, wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce istaqra'ul qur'ana min arba'a, ku koyi karatun alqur'ani a gurin mutane huɗu.
Min Abdullahi bin Mas'ud. Ku koyi karatun Alqur'ani a gurin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud mummuna ne a halitta. Gashi gajere, wada, gashi dai in dai a siffar halitta ne ba shi da kyau. Gashi siriri, domin shi ne idan ya hau dabino har larabawan waɗannan mushrikai na Madina suke mar izgili, za su ga kafan tana lilo inda kasan kara, suka ce kalli fa kafansa. Manzo Allah sallallahu ce ku bari wannan kafan ta fi dutsen Uhud nauyi a filin kiyama, domin yana cike da imani. Kuma saboda iya karatun shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kiran shi ya ce zo ka karanta mun alqur'ani. Yace ya rasulullah, kai da aka yi maka wahayin alqur'anin? Yace ina so in ji daga wani na. Manzo Allah sallallahu ce wanda yake so ya ji alqur'ani danye kamar yadda Allah ya saukar, ya je ya saurari Abdullahi dan Mas'ud idan yana karanta alqur'ani. Matashi ne, ba dan ƙwallo ba. Amma yanzu wani matashi in dai kana so ka ji labarin sabon transfer na dan ƙwallo, wallahi ka same shi. In dai an buga ta yau sai ya sani. Zai gaya maka kulob ɗin da sunan ubansa da sunan uwarsa da sunan karyansa da motar da yake hawa da kulob ɗin da ya bayar da alawansu ɗin da yake samu a sati da alawansu ɗin da yake samu a wata da wanda yake samu duk awa, ya sani tsaf, ya haddace. Amma bai san sunan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubashirin bil janna ba. Allah ya sa mu dace. To Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wa Salim Maula Abi Hudhaifa, da Salim Maula Abi Hudhaifa. Wannan Salim Maula Abi Hudhaifa, ka je ka karanta yaƙin Yamama. Shi ma wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai wuce, ya je yana karatun Alqur'ani. Sai da tana Aisha tana ƙoƙarin cewa su tafi, yana bangaje ta, ce ke bari. Sai da ya gama karatun tsaf, ya ce madalla da Allah ya azurta al'ummar Annabi Muhammadu da makaranci irin wannan. Salim Maula Abu Hudhaifa da aka je yaƙin Yamama aka same shi a ce muna fa jin tsoro kar a samu rauni ta ɓangaren ka. Ya ce in kuwa aka samu rauni ta ɓangare na, tur da mahaddacin Alƙur'ani kamana a ce a fagen yaƙi a samu feluwa ta ɓangare na. Ya ce to bari in nuna muku babu gudu babu ja da baya. Haka yasa aka haɗa man rami, ramin nan iya ƙugunsa, saboda ba ma inda zai je ko giga, aka rufe shi a cikin ramin nan. Bayan ya karɓi tuta a hannun ɗan uwan Sayyidina Umar ɗan Khattab bayan an kashe shi. Aka yi riƙe wannan tuta yana cikin ramin nan, aka yi ta kashe waɗanda suka randa. Aka sara hannunsa ta dama yana riƙe da tuta, ya tafe ta da hannun hagu, aka ƙara sara hannun hagun, ya haɗa ya riƙe da dungulminsa, bai bar tutan nan ba har sai da ya waye gari baya numfashi. Shine Salim Maula Abi Hudhaifa. To akwai wani matashin shi ma a yaƙin Yamama da ya bayar da gudunmawa, shine Barra'u bin Malik al-Ansari. Manzala sa ce ku daina sanya Barra'u komandan yaki, in ba haka ba zai jaji a kashe ku. Saboda shi Barra'u baya jin tsoron fadawa cikin wahala. A wannan yaƙi na Yamama, mutanen garin sun yi kwabarin ɗin garin, ganuwa ne babu wanda zai iya haurawa ta ciki. Aka ce ya za a yi a fada cikin wannan gurin? Barra'u bin Malik ya ce ku samu mashi ku ɗaɗɗaura, idan ku ɗaura sai ku samu garkuwa ku ɗora ni a ciki, ku cilla ni ta ciki, ni sai na je na buɗe gate ɗin an shiga. Shi kadai kuma haka aka yi. Da aka shiga wannan guri aka yi ta fama, aka yi ta fama, shi kadai da ya shiga ciki sai da ya kashe duk masu tsaron gate ɗin, ya buɗe ƙofar musulmai suka shiga a samu nasara. Da yaƙi yayi yaƙi, ya zanto al'amura sun tsaya can, kuma dama shi mujibud da'awa ne, bai taɓa roƙon Allah Allah bai masa ba. A ce to Barra'u fa yaƙi fa abubuwa fa sun tsaya, ka roƙa mana Allah ya ba mu nasara. Ya daga hannu ya ce ya Allah ka ba mu nasara a wannan yaƙi, Allah kuma ka azurta ni da mutuwar shahada. A yaƙin yayi mutuwar shahada kuma Allah ya ba su nasara. To kaga irin matasan da ya kamata mu yi koyi da su. Bayan Salim Maula Abi Huzaifa ya ce wa Ubayy bin Ka'ab, da Ubayy bin Ka'ab shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu koyi alƙur'ani a gurinsu. Bayan Ubayy bin Ka'ab Da kuma Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara musu yarda. Sannan kuma Anas ɗan Maliku ya ƙara da na huɗu shine Zaidu bin Thabit, domin shine babban sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tun yana ƙaramin yaro yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sakatare, shine kuma ya zamto jagoran hada alƙur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar, shine sakatarensa, zamanin Sayyidina Umar shi ya sakatare, zamanin Sayyidina Uthman shi ya sakatare. To Anas bin Malik ya ce shi ma yana daga cikin mutane na huɗu waɗanda Allah ya azurta su da ilimi mai tarin yawa. Allah ya sa mu dace. To a ciki akwai Mu'adh bin Jabal. Wannan Mu'adh bin Jabal ɗin, malaman tarihi sun tabbatar da cewa a wannan annoba da aka yi na Amwas a shekara ta 28 da hijira, a nan Allah ya karɓi rayuwarsa a kalifancin Sayyidina Umar ɗan Khattab. Amma an samu saɓani akan shekarunsa lokacin da ya yi wafati. Faƙala da ba'adu kana umruhu 33. Wasu malamai suka ce ya yi wafati yana ɗan shekara 33 ne a duniya, Mu'adh bin Jabal kwata-kwata. Wasu kuma suka ce shekarar shi 38 ya bar duniya. Kaga duk saɓanin bai kai shekara 40 ba. Amma Mu'adh bin Jabal Allah ya ba shi ilimi mai tarin yawa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shaida akan iliminsa, ya ce a'alam ummati bil halali wal harami Mu'adh bin Jabal. Ya ce wanda ya fi kowa sanin halal da haram a cikin al'ummata shine Mu'adh ɗan Jabal. Allah ya samu dace. Abi Muslimul Khawlani qala, yace ataitu masjid Dimashq, yace wata rana naje masallacin Dimashq, fa idza halqatun fiha kahulun min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace sai naga wani halka, a cikin halkan nan mutane ne a cike daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi dandazo. Wa idza shabun, yace ina leƙa tsakiyar halkan nan sai naga wani matashi fihim a cikin su, aka halul ainaini baraqu thanaya, yace idanuwansa ya ji kwalli ya sanya tozali, ko kuma ƙwayoyin idansa waɗannan baƙaƙen suna jin su baƙi wulk, ma'ana kyakkyawa. Baraku sanaya, ga washiryansa kuma yana haske. Yace kullu makhtalafu fi shay'in rudduhu ila al-fata. Duk sanda aka samu saɓani a cikin wani abu, to sai kaga an maida al'amarin ga wannan matashin. Qala, sai ya ce qultu li jalisin li, sai na tambayi wani wanda nake zama kusa da shi a halka, man ha, wai wannan wani matashi ne haka? Kowa sai abin da ya ce Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi ɗaukaka. Qalu, suka ce hadha Mu'adh bin Jabal. Suka ce ai wannan shine Mu'adh bin Jabal. To saboda haka kaga waɗannan bayin Allah sun bai wa addinin musulunci gudunmawa ba kaɗan ba. Allah ya sa mu dace. To a matsayinka na matashi, kai wani irin gudunmawa ne ka bai wa wannan addini na musulunci? Ire-iren waɗannan misalai suna da tarin yawan gaske. Idan muka ce za mu yi magana ne akan gudunmawar matasa ga addinin musulunci da yadda aka shigar da musulunci, wallahi za mu yi wata guda ba mu gama wannan topic ɗin ba. Shi yasa ni da aka ba topic ɗin ma na rasa ma me zan ce, na rasa ma wani ɓangare zan taɓo, sai dai kawai a ɗan tsakuro nan a tsakuro can. Amma abin idan ka duba tarihin musulunci, to za ka ga duk waɗanda suke ragaman jagorancin ciyar da addinin musulunci gaba matasa ne. To ya ‘yan uwana matasa, yau wani hali muke ciki a yau? Shin muna iya koyi da abin da suke yi, ko kuma a'a yanzu rayuwarmu ya riga ya canza? Ina ji a cikin darussan da za a gabatar za a yi magana akan sharri da haɗarin Yahudu da Nasara, musamman ga al'ummar musulmi, saboda sun riga sun gama da mafi yawa daga cikin al'ummar musulmi, musamman matasanmu. Yanzu wani idan kaga yana tafiya a karkace kamar kaguwa, ƙila ya ga mawaƙin ne da shi yake koyi. Idan kaga mutum ya yi shiga, yana koyi da wani ne. Aski an koma ana koyi da su, komai saboda sharri.
Yanzu dan girman Allah a ce matasan mu duk sun zama in crazy. Ina ƙara faɗin wannan, in dai matasan mu a yau waɗanda nan gaba su ne za su zamto jagorori, su ne za su zamto iyaye, suna siyan irin wannan nan crazy wanda za ka ga cinyar mutum a waje, nan gaba jikokinmu sai sun yawo tsirara babu wani, wallahi sai sun yawo tsirara. To kai mai tarbiyyar baka da tarbiyya, ta ina za ka bayar da tarbiyya? Allah ya sa mu dace. Wajibatu shabab. Kafin nan idan muka dawo baya baya mu ɗauki magabata irin su a'immatul arba'a, irin su Imamu Malik bin Anas, irin su Imamu Shafi'i rahimahullahu. Kaji wani dan baiwa, Imamu Shafi'i shi bai taɓa karanta littafi sau biyu ba. Domin aka ce a zamanin Imamu Shafi'i sai da ta kai idan zai siya littafi sai dai ya nuna a bashi, ba a barin shi ya buɗe. Domin littafin idan ya kai shafi 1000 idan ya buɗe ya haddace kenan har abada. Jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Imamu Shafi'i. Aka ce idan yana karatu sai dai ya rufe ɗaya fejin, in ba haka ba feji biyun zai haddace ga baki ɗaya. Kuma matashi ne, a kwana 6 ya haddace Muwaɗɗa ta Imamu Malik ya rubuta ta da ka. Kai wani gudunmawa ka bayar? Wani wai shi kullum burin shi ya haddace waƙoƙin Hamisu Breaker, saboda tsabagen haddacewa sunan shi mawai Breka. Kaji ba wani bala'i. Saboda tsabagen haddace waƙoƙin Classic shi ma ya zama Classic. Wani saboda tsabagen haddace waƙoƙin Wizkid ya zama Wizkid. Ga ko bala'i Maliyas ko ga wannan musiba Maliyas kuma ko ƴan Naira Mali. Eh, shi duk inda ya ji waƙar Naira Mali yana nan yana haddace ta. To yanzu dan Allah magabata da sun yi haka sun zama Maliyas, ai ba za mu fahimci addinin musulunci ba. Allah ya sa mu dace. Ga irin su Imam Bukhari. Imam Bukhari da kanshi yace ya haddace hadisai sama da kusan 300,000. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda 300,000 yake da su a ka. Kamar yadda zaka karanta Fatiha haka zai kawo maka waɗannan hadisai. Ga irin su Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ga irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, har ya koma ga Allah ba shi da aiki sai rubuce-rubuce da karance-karance. Ga irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim tarin littafan da ya bari a duniya aka ce bayan wafatinsa ƴaƴan shi sun ɗiba iya ɗibansu, daga baya rabuwan suka yi ta siyarwa suna cefane saboda tarin littafan da ya bari na ilimi. Su suna tafiya suna karantar da al'umma ne, suna tafiya suna jihadi, amma sabanin matasan mu a yau. Wajibati shabul muslim. To a matsayinka na matashi musulmi, menene wajibi a kanka? Menene wajibi a kaina? Menene wajibi a kanmu? Abu na farko, ma'arifati shab lil gayati allati min ajliha khalaqa Allahu al-insan. A matsayina na matashi, a matsayinka na matashi, abin da ya zama wajibi mu mai da hankali, ka san me yasa Allah ya halicci dan adam. Ka san meye dalilin da yasa Allah ya halicce ka. Ka duba kwado da yake rayuwa a gidanku, ka duba sauro da yake rayuwa a gidanku, ka duba ɗera da yake damunku a gidanku, ka duba kaza da kake yankawa a gidanku, ka duba sa, ka duba agwagwa, ka duba dukkan halittu. To ka san akwai hikima da Allah ya fifita ka kan sauran halittu. Ba haka kawai ba ne dan ka cika sha ka yi mika ka yi iskanci a gari. Menene dalilin halittar ma'alaran ma wa ma khalaqatul jinna?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah subhanahu wa ta'ala cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci jinsin aljanu ba da mutane sai dan su bauta mun ne kadai, inji Allah. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, ba mu nufin wani abu na arziki daga gare su. Kai da ka tsaya kana ta neman duniya ka yi bautar Allah, Allah ba ya buƙatar arzikinka. Wa ma uridu an yud'imuna, kuma ba mu buƙatar su ciyar da mu, inji Allah. Ba za ka ciyar da Allah ba, domin inna Allah huwa Razzaq. Allah shine mai yawan azartawa. Kaga sai ya zo ala sigatil mubalaga, ar-razzaqu, Yau ya azurta, gobe ya azurta, jibi ya azurta. Allah bai ce arraziqu ba, sai ya ce arrazzaqu. Kullum azurtawa yake. To in kana neman arzikin Allah, ka bi Allah. In kana neman arzikin Allah, kiyaye dokokin Allah. Ai Allah ya gaya mana maganin dukkan wani matsala. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ina wanda yake cikin damuwa yake roƙon Allah ya bashi mafita, to ga mafita Allah ya ba mu. Ina al'umman Najeriya halin da muke ciki, ga mafita Allah ya ba mu. Kai mai neman arziki, ga hanyar da za ka yi ka samu arziki. Kai ne mai neman kuɗi, ga hanyar da za ka yi ka nemi kuɗi. Shine jin tsoron Allah. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, ya ja'al lahu makhraja, Allah zai sanya masa mafita a cikin rayuwarsa. In dai kana neman mafita a duk halin da ka shiga, kiyaye dokokin Allah. Ya kai matashi, ka ji tsoron Allah, Allah zai baka mafita. Kai bayan Allah ya baka mafita, sai Allah ya ƙara maka da tagomashi, ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Bayan ya baka mafita, Allah zai azurta ka ta yadda baka tsammani. To Allah ka azurta mu da tsoronka. To saboda haka abu na farko da ya kamata matashi ya sani, ka san menene dalilin halittarka. An halicce ka dan ka ci ka sha ne ka saba wa Allah. An halicce ka dan ka ci ka sha ne ka yi rawa. An halicce ka dan ka ci ka sha ne ka yi zina. An halicce ka dan ka ci ka sha ne ka yi luwaɗi. An halicce ka dan ka ci ka sha ne ka yi sata. An halicce ka dan ka ci ka sha ne ka yi tata. Allah bai halicce mu dan haka ba. Ina tausayin matasan mu wallahi, saboda sharri da bala'in da muke ciki na Yahudu. Yanzu Ramadana muke shirye-shirye shiga, amma da ike Yahudawa matsiyata ne, yanzu matasanmu suna shirye-shiryen ranar 1 ga watan Ramadana, ranar za su fara saba wa Allah, da caca za su buɗe. Domin duk inda ake da wani babban club za ka ga ana shirya Ramadan Cup. Kuma ƙwallon ƙafa da ake shiryawa competition caca ce. Wannan club ta kawo, wancan club ta kawo, wancan club ta kawo, wacce ta ci a bata kofi, ya sunansa caca. 1 ga watan Ramadana, ranar da za a buɗe ƙofofin aljanna, a ranar wani zai buɗe kuma caca. Ranar da za a rufe, ranar zai rufe. Ya kuma matasan wani hali muke ciki a yau? Yau idan ka ga matasa a inuwa sun zauna sun kewaye waya, suna ludo ne ko suna dara. Wallahi sai su kuni tir, sai ka ga an samu wayoyi kamar guda uku ga preserving. Idan wannan cajin ta ya ƙare, a ɗora akan wannan. A kira sallah ba za su je ba, islamiyya ba za su je ba, babu sallah, babu salati. Matasa, wani hali muke ciki yanzu? A wannan hali idan ka mutu, me za ka gaya wa Allah ranar tashin alƙiyama? To abu na farko da ya kamata wajibi a kaina a matsayina na matashi, wajibi a kanka, shine ka san hikiman da ya sa Allah ya halicce ka, shine don ka bauta masa. Abu na biyu, ma'rifatul aqda al-muhaddaqa bi biladil Islami min hududati shaytaniyya. Ko mutum ya san haɗurori waɗanda suke ƙoƙarin ruguza ƙasashen musulunci. Ga sanan ƙungiyoyi na shaidanu kala-kala, masu auren mutu'a, an kawo auren mutu'a. To mazinaci dama yana so a bashi daman zina, an ce kuma za a yi auren mutu'a. Jiya ɗaya daga cikin malamai, Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi, yayi muhadara akan Shi'a da hadarorinsu. Wasu ai saboda auren mutu'a suka koma Shi'a. Eh, mutum zai yi zina a banza, za ka yi wani auren ma'awa ɗaya su ba wani matsala. To kaga ai kaman an buɗe ƙofa ne na ɓarna. To duk ga irin waɗannan, ga kuma 'yan haƙiƙa, eh, waɗanda su komai idan suka yi, idan aka yi magana, wallahi matasa mu je mu yi karatu. Wallahi tallahi mu yi karatu, akwai aiki a kanmu. Domin duk abun akwai tawili da suke dogaro da shi a cikin Alƙur'ani ko hadisi. In baka da ilimi ba za ka iya ba. Yanzu 'yan haƙiƙa sun ce su ai asalin haƙiƙa yana cikin Alƙur'ani. Shi yasa su a gurinsu waliyi ya kuma annabi. Shi yasa suka ce Khidir shi waliyi ne, amma ya fi Annabi Musa. Shi yasa mu Ahlus sunna kuma da ƙarina na Alƙur'ani muka ce Khidir annabin Allah ne, domin ya ce wa ma fa'altuhu an amri.
Cewa wa ma fa'altu an amri, kaga ashe wahayi ne Allah ya masa. Suka ce to idan baka gane ba, shi yasa su a aqidan su idan kaga shehi yana shan giya, kai ne kake ganin yana shan giya, kai mahajubi, amma ruwa yake sha. Idan kaga shehi yana zina, kai ne kake ganin yana zina, kai mahajubi, amma gyara yake yi. In ka ce ya za a yi haka, sai ta kaji jahili, ko ma cikin suratul kahfi. Shi Musa shari'a ya sani, shi Kidir kuma hakika ya sani. Kaga ai da ake cikin tafiya a tsakiyar ruwa, ba ya fara lalata jirgin ruwa ba, kaga ya zahiri barna ne. Suna tafiya a cikin gari, ya ga yaro ya buga kanshi, kaga kisa ai laifi ne, amma da ya mar bayani sai ya ga ai abin da ya daidai ne. Suka ce to shi Kidir hakika ya sani, saboda haka su shehinnansa sun san hakika. Kaga kamar yadda Kidir ya kisan can da aka yi bayani sai ya zanto gyara ne, to haka shehinsa idan kaga yana zina gyara yake, kai ne da kake kasan shari'a kake ga tun baka yi ilimi ba za ka warware wannan matsala. Kaga akwai aiki akan mu. To dole mu san waɗannan haɗarori da suke shigowa na shedano. Ga kuma yan ƙadariya, ga su nan, ga su mu'tazila, ga su kawarij nan, waɗanda su kuma su ba su yarda da kaddara ba. Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Tunda Allah ya ce shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa, saboda haka idan kai zina Allah ba shi da hurumin da zai azabtar da kai. Tunda Allah ce inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar, kuma wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. To tunda Allah ne ya kaddara maka zina, kaga ko ai bai kamata ya maka azaba ba a gare su ba. Akwai masu irin waɗannan aƙidu. To duk ire-iren waɗannan wajibi ne matashi ya san waɗannan haɗarori da suke fuskantar al'ummar musulmi. Abu na uku, tafa'ul shabul muslim bin nasri wa adam al-ya'si, faqad asbaha halal muslimina la yarda Allah wa rasulahu wal mu'minina. Matashi ya rinka fata na samun nasaran Allah da kuma rashin ɗeba tsammanin Allah. Sai kaga kai Yahudawa nan fa sun riga sun gama da mu ne kawai mun miƙa wuya. A'a, ai tunda sun zo Yahudawa nan duk abin da suka zo da shi abi. Yanzu hatta kasuwannin mu da zaran ka fara gaskiya sai a ce zai bu layi shi ma. Kasuwa ko sai ka je ka rasa mai gaskiya. Kana fara gaskiya za a zo a sa maka, a saka cikin matsala. Halin da muke ciki kenan. Ko matasan ne. To ka tabbatar ka dage, kar ka ɗeba tsammani, ka yi fatan za ka samu nasara, kuma kar ka ɗeba tsammani da rahamar Ubangiji. Ya ce domin yau musulmai sun wayi gari ba sa yarda da Allah da manzansa da muminai. Ba su yarda da Allah, ba su yarda da manzansa, ba sa yarda da muminai, sun fi yarda da Yahudu da Nasara. To ba yarda da Yahudu da Nasara ba ne aka sa maka raba masallatanmu akan ƙarya. Koronan ƙarya, wallahi ƙarya ce koronan nan a Najeriya ne, in ma akwai na Najeriya ƙarya ce. Har yanzu ni dai ban taɓa ganin wanda ya ce ya ga mai cutar ba, sai dai a ce wai wai. Haka kawai aka hana mu sallah, juma'a aka rufe, kamsu salawata aka rufe, aka hana aikin hajji, aka hana tafsirin Ramadana, dukkanin wasu ayyuka na ibada muna ji muna gani saboda zalunci akan ƙarya. Wai musulmai su ne kuma suke cikin wannan rudani. Wai a sharaɗinta idan kana so ka kare kanka wanke hannu. To dan Allah in dai kai musulmin kirki ne sai an gaya maka wanke hannu, kai da kake alwala sau 5 a rana. Ai ba cutar musulmai ba ne, na kafirai ne. Amma ya za a yi muru ne mu ɗeba tsammani? To matasa kar mu faɗa cikin cakwakiya, mu dawo cikin hankalinmu. Wa wajibu shabi al-muslim, wajibi ne ga matashi musulmi al'auda likitabillahi, ya dawo zuwa ga littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da kuma sunnan manzansa, wal imanil mutlaq billah, yayi kuma cikakken imani da Allah, wa annahu yansuru man yansuru, domin Allah yayi alƙawarin zai taimaki wanda ya taimake shi. Ko kai kadai ne sai Allah ya dora ka akan kafirai kuma ka samu galaba akan su. Yaƙin Badar dai ya isa.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala yansuranna Allah man yansuru. Wallahi tabbas Allah sai ya taimaki wanda ya taimaki addininsa. Allah mabuwayi ne, Allah kuma mai ƙarfi ne. Yaƙin Badar fa Saboda sahabban nan sun tsaya za su taimaki addini, Allah ya turo mala'iku a siffan mutane da rawani, su suka taya su yaƙi. To kai ma a yau idan ka tsaya kai aikin Allah, wallahi sai Allah ya baka wannan ɗaukin. Ko a satin nan a darasi da nake, na faɗi mana wani abu wanda ya faru da wani attajiri wanda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Adda'u wad-Dawa. Attajiri ne mai amana, attajiri ne mutumin gaskiya, yana da riƙon amana kuma mai adalci a kasuwancinsa. Saboda amanansa mutane sukan ɓaci kuɗi ya siyo musu kaya. Wata rana ya kama hanya yana cikin tafiya sai 'yan fashi suka zo masa. Suna zuwa ya ɗauki kuɗi ya ba su, suka ce ai dama kuɗi namu ne, bayan kuɗi kuma sai mun kashe ka. Ya ce bayan Allah ku karɓi dukiyar nan ku bar ni da raina. Suka ce babu wannan zancen. Ya ce to ku ba ni dama in yi nafila raka'a biyu ga Allah kafin ku karɓi rayuwata. Suka ce mun baka dama. Aka ce bayan ya yi wannan nafila ya roƙi Allah maɗaukakin sarki kafin ya ida, ya yi wasu addu'o'i. Ya yi na farko ya ce ya Ubangiji ka bani agaji, ka taimake ni, ya Ubangiji ka taimake ni. Da ya yi na uku kafin ya waiga sai suka hango wani bawan Allah akan doki ya zaro takobi ya nufo su. Yana zuwa gurinsu ya kashe 'yan fashin nan gabaki ɗaya. Ya ce ma attajirin nan tashi ka ɗauki kuɗinka ka tafi. Ya ce bawan Allah daga ina ka zo? Allah ya bani kariya da zuwanka. Ya ce ni mala'ika ne daga sama ta uku, Allah ya turo ni in taimake ka. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Da sannu Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa. Me yasa Allah ya baki wannan taimakon? Saboda taimakon bayin Allah, saboda agazawa bayin Allah. Me yasa Allah ya baki wannan taimako? Saboda addu'a da yayi, ya roki Allah kuma Allah ya amsa man wannan. Amman mujibul mudarra idza da'ahu, wa yake amsawa?
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Wane ne?
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
To magana ta ƙare, babu wanda yake amsa ma wanda ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin matsala sama da Allah maɗaukakin sarki. To ya ku ƴan uwana matasa, abu na gaba mu koma ga littafin Allah, mu koma ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son arziki yana na a cikin Alƙur'ani, idan kana son arziki yana na a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ka je ka buga ne jabir zaka samu kuɗi ba, ba sai ka je ka yi damfara zaka samu kuɗi ba, ba sai ka je ka yi ha'inci zaka samu kuɗi ba. Sannan abu na huɗu, an ya ta'assashabu bi ashabil qudwa fi tariki. Sannan kuma matasa su yi koyi da ma'abuta koyi na ƙwarai a cikin tarihi. Wa awwaluhum wa ashrafuhum sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban abun koyi wanda ya fi kowa daraja shine annabin mu tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Tabbas abun koyi ne shi ma idan ka je ka duba rayuwarsa, yadda ya yi rayuwa da mu'amala, yadda yake kyautata ma hatta wanda ya cutar da shi. Bai taɓa cutar da wani ba sai dai a cutar da shi. Ana cutar da shi yana ce ya yafe. Shi ne ce ya Ubangiji, da wanda ya zage ni akan sani, da wanda ya zage ni akan rashin sani, da wanda na zage shi akan rashin sani, ya Allah ka mai da zagin ya zanto gafara da rahama a gare su. Haka mu'amalar sai. Yanzu mai wannan ɗabi'a zai tara hanya ya kashe wani? Yanzu mai wannan ɗabi'a zai sace wani ya ce a bashi kuɗi? Yanzu mai wannan ɗabi'a zai abubuwan da bai kamata ba? Waɗanda suke tare da shi ma ba sa irin waɗannan ɗabi'u. Duk wannan ta'addancin wallahi da matasa ake amfani. Yanzu za ka ga ɗan shekara 60 an kidnapping da shi, ina yake da ƙarfin da zai iya? Za ka ga ɗan shekara 60 ya tara hanya, ina yake da ƙarfin da zai iya? Za ka ga da ɗan shekara 20 ne zuwa shekara 40 matasan da su ake amfani wajen cutar da addini, wanda su ya kamata su ɗauki tutan musulunci su kai. Ɗazun na tafiya daga wani matashi hannunsa da ɗinki ya sha sara. Na ce kwana biyu, ce ai jiya jiya fito daga prison, sun je gurin fati sun yi rigima, wani ya yanke shi a shi kuma ya yanke shi a ciki. Matasan ba kusan abin da ya kan yake gani. Yau da a ce wani event ne a nan wurin za a buga ta yau, a ce free of charge, wallahi sai an rasa masu kafin tun ƙarfe 4 za a cika wurin nan. A ce wani ɗan wasan kwaikwayo zai zo zai buga show a gurin nan tsakanin magariba da isha, Na rantse da Allah wasu anan za su yi la'asar saboda su samu sahun gaba. Amma yanzu ka duba waɗanda suke population ɗin da ake ciki na. Allah ya sa mu dace. To mu rinƙa yin koyi da magabata. Kullum ka rinƙa koyi ga Sayyidina Umar, ya zan yi koyi da ɗabi'unsa? Sayyidina Abubakar, ya zan yi koyi da ɗabi'unsa? Sayyidina Usmanu, ya zan yi koyi da ɗabi'unsa? To yana daga cikin abin da ya kamata matasan mu rinƙa yi. Kamar irin wancan matashi Mus'ab bin Umair, matashi ne ɗan gata ɗan hutu, shi ne asalin ajebota. Ka san dai aka ce maka ajebota, kai irin ɗan iskan garin nan ci ma zaune kenan. Eh, sai dai ka ci kawai kamar kafin turawa. Eh, sai ka ga wani ana ce mishi ajebota yana hura hanci, kawai sai dai ya zauna a baci. Ai ka zauna lalatacce. Akwai wani topic da taɓa yi akan muhimmancin sana'a ga matasa da hadarin zaman banza. To yanzu matasa sun fi son zaman banza, shi yasa ƴan damfara sun yi yawa a net. Eh, sai a ce yanzu sa 1000 za ka samu 10,000 zuwa 24 hours. Ka ji ba hauka. Business ɗin me kake yi ka sa 1000 wai ka samu 10,000 a 24 hours? Ba za ka tashi ka je ka nema ba. Allah ya sa mu dace. Abu na biyar, an yi arifa shabu fadlid da'awa wa da'iya wa manzilatiha ar-rafi'a. Kuma matashi ya san falalan da'awa da kuma shi mai kira da matsayin yin da'awa a cikin musulunci. Matsayin yin da'awa. Yanzu wani ya zauna a shagon shi ya samu 1000 ya fi ya zo ya zauna gurin da zai samu rahamar Ubangiji. Duk wanda ya zauna a wannan gurin yanzu, in dai Allah ya karɓi aikin mu, wallahi mun samu gafarar Allah. Wani aiki za ka yi kai tsaye yanzu Allah ya baka gafara in ba irin wannan ba? Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Duk wanda suke zama a harkar ilimi, Allah ya tara musu waɗannan abubuwa. Majtama'a qaumun, mutane ba za su taru ba, fi baitin, a cikin ɗakuna, min biyutillah, cikin ɗakunan Allah, ga masallaci ɗakin Allah, yatluna kitaban lahi, yanzu alaran ma ya gama karanta mana ayoyin Allah, wa yatadarasunahu bainahu, gashi muna darasi a tsakaninmu, illa nazalat alaihimus sakina, face Allah ya saukar musu natsuwa. Yanzu za ku haɗa mu da waɗanda suke kasuwa? Manzon Allah ya gaskiya. Wa gashiyatuhumur rahama, kuma rahama za ta lulluɓe su. Wa haffatuhumul mala'ika, mala'ikun rahama za ta kewaye su. Duk waɗanda suke gurin nan mala'ikun rahama suna kewaye da. Sannan daɗin daɗawa, babban ni'ima, wa zakarahumullahu fi man indahu, su ne ɗan majalisar Allah ranar tashin alƙiyama. Akwai mai kuɗin da zai samu wannan matsayi? Ɗazu wani ɗan uwa muna tattaunawa da zan zo da shi, da za mu taho. Nake tunowa da wani sahabi cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. A garin Makka babu wanda ya kai shi manyan shaguna da rumfuna. Da ya ji za a yi hijira, duk ya rufe shaguna, ya ce ya haƙura da su, zai zo ya amsa kiran Allah. Qurayshawa suka tare shi a hanya suka ce ba kuwa za ka tafi ba. Ya za a yi ka rufe shaguna ka bar mu cikin yunwa bayan kusan galiban a gurin ka muke ci muke sha? Ya ce idan na ba ku mukullan dukiyan za ku bar ni in yi hijira? Suka ce eh, sai dai wannan. Ya ce ga mukullan dukiya. Kafin ya karasa Allah ya ce ba adalla da kasuwancin, yana nan an tattala mar special gida a gidan aljanna. Har an saukar da wahayi kafin ya karasa. Amma kai ka zauna ko baka samu abin da kake buƙata ko baka zo kai aikin Allah ba. Matasa, mu baiwa addinin musulunci gudunmawa. Idan ka tsaya kai aikin Allah, wallahi Allah zai taimake ka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. In ka kiyaye Allah, zaka samu Allah gaba gare ka. Ma'anar gaba gare ka, duk al'amarinka sai Allah ya shiga. Eh, a wata riwaya tajidhu amamaka, zaka same shi gaba gare ka. Amma idan ka tsaya wani dabara, kai ka tsaya neman duniya ne ka sa a gaba, to sai kai ta bakar wahala, baka samu duniyan ba ko baka samu lafiya ba. Allah ya samu dace. Sannan abu na shida, ma'rifatu shabi al-uslub al-aqwam fi at-ta'thiri ala al-akarina. Sannan matashi ya samu usulubi mafi ƙarfi wanda zai yi tasiri ga wasu. Eh, a matsayinka wanda kake so ka karantar da mutane sa manyan kaya, ka rinka sawa. Ka karantar da mutane sa hula, ka rinka sawa. Ka karantar da mutane rawani, ka rinka yi.
So karantar da mutane kyawawan ɗabi'a, ka zanto kai ma mai kyawawan ɗabi'a. Walidhalika yajibu dirasatal bai'a mawdu'an ad-da'wa wa ma'rifati mawadin ad-dalal wal inhiraf wa ikhtiyar al-uslub al-munasib li amaliyyati an-nasi wa mustawa tafkirihim wa madastijabatihim. Wannan su ne abin da ya kamata matashi ya ɗauka. To abu na ƙarshe shine an yi umena shaba bil qada'i wal qadar. Matashi yayi imani da abin da Allah ya hukunta da kaddara, saboda babu wanda ya isa ya wuce kaddaran Ubangiji. Idan ka yi haƙuri, in arziki ne, ba sai ka yi sata ba. Fa inna zalika yuharriruhu min al-khawf wal jazm. Wannan yana tsabtace shi, yana wanke shi daga tsoro kuma da raki. Wa yushajji'u bi shaja'a, kuma yana ƙara jarumtakar da shi ya zama jarumi. Wal iqdami wal masadir, da duk inda aka fada kuma a yi haƙuri da halin da ake ciki. Duk bala'in ka baka isa ka ci abin da Allah bai baka ba. Idan ka ga barawo ya yi sata ya ci wannan dukiyar sata, asali dukiyarsa ne. Da ya yi haƙuri da ta zo mata hanyar halal. Amma in Allah bai kaddara nashi ba ne, in Allah bai sa arzikinsa ba ne, wallahi ko da ya ɗauka ba zai amfana da ita ba. Zan rufe mana da kissa guda biyu. Ɗaya ya faru da Sayyidina Ali. Wata rana ya zo masallacin Madina zai yi sallah. Sai ya ɗauki taguwarsa ya ba wani ya ce, jira mun, bari in je in yi sallah in dawo in karɓa. Ashe mutumin mai ha'inci. Kafin Sayyidina Ali ya je ya yi sallah ya dawo, ya cire kayan siddin taguwan ya je ya siyar da ita a kasuwa. Abin da ya siyar dinari 1. Sayyidina Ali yana zuwa ya nema ya rasa. Yasa aka je kasuwa aka siyo mar wannan kaya, sai aka ji dinari 1 ya siya. Sayyidina Ali yayi dariya ya ce Allah ya kaddara zai samu dinari 1 a jikina. Ya ce na yi niyya har a zuciyata da idan na fito daga masallaci zan ba shi kyautan dinari 1. Da ya yi haƙuri da ya samu ta hanyar halal, amma rashin haƙuri ya sa ya samu ta hanyar haram. Shi kuma wannan wani matashi ne shi ma mai tsoron Allah. Ya je aikin hajji suka haɗu da wani bawan Allah yana ɗawafi, sai ya tsinci sarƙa na zinare a Ka'aba, sai ya ɗauka. Mai tsadar gaske. Yana ɗawafi sai ya ga wani dattijo yana nema. Sai ya ce, baba shi ne wannan sarƙan? Ya ce eh. Sai ya miƙa masa. Sai ya duba ya ga tabbas yaron nan alamar talaka ne, amma ga tsoron Allah kuma ga ƙuruciya, ya kasa ɓoye wannan abu. Saɓanin yanzu wani abokin kama kuna tafiya kana yadda kuɗi zai taki, kai ta ce zo mu je, ce a bari zo ina gyara wani takalmi na ne, sai ka kule ya ɗauka sa a aljihu saboda ha'inci. A taron kuke sai ya ha'ince ka. Wannan dattijo zai mar ihsani ya ce a'a baba ba haƙƙi na ba ne, kamar shi kawai. Ya mar addu'a da fatan alkhairi suka kama hanya. Aikin haji ba wanda ya san inda wani yake a duniya. Wata rana sai wannan matashi tafiya ta kama shi ya hau jirgin ruwa, sai suka samu hatsari a jirgin ruwa. To da yake makarancin Alƙur'ani ne ga tarbiyya, ya ta karanta Alƙur'ani, sauran da ina ji sun halaka, amma shi Allah ya tsamar da shi. Ya ce dai zuwa wayewan gari ya same shi a gaɓar ruwa yana riƙe da allon kafaɗan jirgin ruwa. Ya samu guri bayan ya yi sallah ya ta zuba karatun Alƙur'ani, sai mutanen garin suka jiyo muryarsa. Suna jin muryarsa sai suka zo su samu bawan Allah a zaune. Suka ce bawan Allah ya aka yi ba shi labari ya ba su. Suka ce to idan ba za ka damu ba, ka zo don Allah ka zauna ka karantar da mu da 'ya'yanmu da matanmu, domin malaminmu guda ɗaya ne kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya ce babu matsala. Ya zo ya zauna ya ci gaba da karantar da su. Suka ce to Allah gafarta mana, akwai iyali ko babu? Eh, matasa matasan malaman nan masu yawo babu aure, sai a dage a yi aure. Eh, ba a ta da'awa ba aure ba. An gane ko? Duk ga sanan ina kallon suna kallo na. A dage a yi aure. To shikenan aka ce to ana gabata malam tunda babu iyali, idan ba za ka damu ba malam ya mutu ya bar diyarsa guda ɗaya, muna so in ka amince ka aure ta. Ya ce ya amince. Aka ɗaura aure.
Ranan da aka kai shi ɗakin matar nan, yana taka ƙafarsa da ya yi sallama ta amsa ta miƙe za ta taro mijinta. Abin da ya fara gani a wuyanta wannan sarƙa da ya tsinta a Ka'aba. Sai istirja'i ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ce mai gida me ya faru? Ya ce zauna. Ta ce ba ni labarin wannan sarƙa. Ta kwashe labari tsaf. Ta ce baba ne ya tafi aikin hajji ya siyo min musamman saboda idan na tashi aure shi ne abin da ya yi min. Sarƙa ne na zinari har ya yadda shi wani bawan Allah ya tsinta ya bashi. To wannan shi ne labarin sarƙa. Ya ce ni ne wanda na tsinci wannan sarƙa. Ya ce da ike na yi haƙuri Allah ya sa rabona ne. Yau ba sarƙan ba mai sarƙan ma ta zama mallaki. To yau da za ka ga kayan wani a hanya ka tsaya ka ga ya baka sha'awa ka huce, in Allah ya sa rabanka ne wallahi sai ya dawo wurinka. Kamar yadda wancan ya tsinci sarƙan can na zinare yayi haƙuri, bayan haka ya zamto mai sarƙan ma ta zama mallakinsa. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na cinye lokaci ko? Sai ku yi haƙuri da Allah.
Minti 15. Khalil.
Na. To, da saura ko? Oke, ka aliki. Na.
Alhamdulillah, Mala Allah ya saka da alkhairi. Wannan kaɗan daga cikin abin da muka samu daga wajen wannan babban malami, duk da yake bako ne a wajen wasu ba su saba ganin sa ba. To insha Allah kamar yadda aka fara gabatar da wannan program, in Allah yadda za mu ci gaba da ganin malam, za mu sake gayyato shi ya zo ya ƙara gabatar mana da wani abu ko kuma ya zo daga inda ya tsaya. Yanzu za mu ba Alaramma Abdul Muhammad Awal zai ta'aliki akan abin da malam ya tsaya daga kai. Muna ba jama'a haƙuri, an ɗan jinkirta lokacin da aka saba gabatar da sallar isha'i a wannan masallaci. Bayan Alaramma ya kammala, insha Allah za a gabatar da sallah sai a addu'a kowa ya koma.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنالك الله سبحانه وتعالى يقول godiya wanda ya kaddara rayuwar mai kawo wannan lokaci mai ba mu iko sauraron wannan lacca, wannan muhadara da kuma malamin ya gabatar mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa sakayya da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji, domin karatu amfanin shi dan an ji a yi aiki da shi. Wannan lacca da malami mana baya buƙatar wani ta'arifi, sai dai saboda an riga an tsara idan aka zo a yi ta'arifi, amma a gaskiya babu abin da ya kamata a ƙara, domin malam ya gabatar mana da duk abin da ya kamata ya faɗa mana wanda zai amfane mu idan muka yi aiki da shi a rayuwar mu ta duniya da lahira. Wannan karatu na malami mana wallahi mun sanya a cikin aiki. Tunda an tsarga an sa a ƙa'ida akwai ƙara tarihi, wani gaskiya ba abin da nake so ƙara sai dai dan mana dan talhisin abin da malam ya faɗa mana, domin khairu kalam ma qalla wa dalla. Mafi alkhairin magana shine abin da yake ba shi yawa kuma shirya, da annal kalam wasu ke yusi ba abu ba. Idan magana yayi yawa sai ya zama an manta da asalin abin da manufan da ya zama malam. Malam ya fara mana da mukaddima, ya kawo mana marhala na halitta tun daga matakin rauni zuwa matakin ƙarfi. Malam ya fassara mana wannan, sannan malam ya zo mana tarifin wani ne matashi, ya kawo mana maganganu na malama akan waye matashi da sabanin da suka samu. Sannan malam ya zo ya fara kawo mana misalin matasa waɗanda suka tsaya akan addinin Allah, suka riƙe addini, ba su yi rauni ba, ba su yi sako-sako ba. Ya kawo mana misalin Ashabul Kahfi, yanda Allah ya taimake su da ƙarfin imani, wanda imanin da suka yi da suke da shi da Allah ya hana, Allah ya hana sarkin da ke so zalunce su, Allah ya bashi dama zalunce su ba. Malam ya kawo mana misali daga cikin misalai, ya kawo mana annabawan Allah waɗanda duk Yawanci annabawan Allah, Allah ya aiko su ne suna matasa. Kun ga ƙalubale a gare mu. Sannan malam ya zo har zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara kawo mana misalin manya-manyan sahabbai, waɗanda sahabbai idan ana maganar makaranta Alƙur'ani za ku samu mafiya yawan su matasa ne a cikin sahabbai. Malam ya kawo mana misalin su Salim Maula Abi Hudhaifa da su Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sayyidina Ali duk da kun ga matashi ne kuma jarumi a gurin yaƙi ba a kada shi, amma duk da haka a Alƙur'ani ma ba tayan baya ba ne. Sayyidina Ali ya kasance yana cewa babu wata aya a cikin Alƙur'ani da ta sauka face ya san dalilin saukar wannan aya. Da muka duba wa Ibn Sa'ad da Hilyatul Awliya da Abi Nu'aym suka kawo wannan kisa. Sannan idan aka koma ɓangaren hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mafiya yawancin marawaitan hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suke da hadisai masu yawa, yawancin su matasa ne. Misali idan muka ɗauki Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda aka ce shi ya fi yawan rawaito hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda ya zauna ya ba da ilimi, kun ga matashi. Idan muka ɗauko misali Abdullahi bin Umar, matashi ne. Jabir bin Abdullah matashi ne. Anas bin Malik kun ga matashi ne. Nana Aisha radiyallahu anha ita ma matashiya ce. Kun ga ilimin Alqur'ani matasa ne. Haɗa Alqur'ani gaba ɗaya bayan Annabi ya shuɗe a zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Usman, duk aikin waɗanda suka yi wannan aikin matasa ne. Su suka haddace Alqur'ani, su suka san asbabun nuzul na Alqur'ani, su suka san fassarar Alqur'ani. Abdullahi bin Abbas wanda shine tarjumanin Alqur'ani, babu wata aya ta saka Alqur'ani face ya san aina nazara wa fima nazara, ya san a ina aka saukar da wannan aya kuma dalilin saukar da wannan aya. Matashi ne shi kan ma wasu abubuwan ma yaro ne ma ƙarami za a ci, amma duk da ƙarancin shekarunsa Allah ya tara masa wannan ilimi kuma bai zauna ba, tashi ne ya aiki. Idan muka gangaro aka zo gurin a'imma manya, a'immatul arba'a, da yawancinsu sun karantar, sun ba da ilimi, sun yi karatu kuma suna cikin shekarun samartaka. A wancan lokacin kun ga karatu a wancan lokacin yana da wahala, ba irin lokacin ba ne mai sauƙi yanzu wanda littafi an riga an buga sai dai ka je ka saya a kasuwa ka karanta. Su a wancan lokacin idan kana buƙatar littafi ka karanta, sai dai ka je ka zauna ka kwafa littafin, sai dai ka je ka zauna da abin rubutunka a takardar ka zauna ka ɗauki littafin ka zauna ka kwafe ta da farko har ƙarshe. Da haka suka tara littattafai, duk littattafan da suka mallaka haka suke, ba su da wannan kayan abubuwan photocopy, abubuwan printing duk ba su da shi. Da haka kayan haske ba su da shi, a hasken wata da shi suke karatu. Amma ku ga ilimin da suka tara, ku ga aikin da suka yi ma addinin musulunci. Mu yanzu addinin ya zo mana a cikin sauƙi, me ya kamata mu yi? Tashi mu yi karatu. Wallahi duk abin da za mu yi idan ba mu yi karatu ba, wallahi ba za mu yi shi yadda ya kamata ba. Ba za mu. Sannan malam ya zo ya kawo mana kai a karan kanka matashi me ya kamata ka fara sani? Me ya kamata ka fara sani? Ka san dalilin da Allah ya sa Allah ya halicce ka. Rahimallahu imra'an alima qadra nafsa. Allah ya cika mutumin da ya san ko shi waye. Ka san me yasa Allah ya halicce ka. Allah ya halicce ka ne don ka zo ka zauna a cikin duniya ka ji daɗi kawai, ka yi sharholiya, ka je ka ƙwallo, ka zo ka zauna ka saurari. Ba shi ba dalilin da yasa Allah ya halicce mu. Allah ya halicce mu saboda bauta mishi. Sannan ba a bauta Allah da jahilci, sai an zauna an yi karatu an yi ilimi. Malam ya kawo mana abubuwa da yawa waɗanda wallahi mu je mu zauna mu yi aiki da su, ba sa buƙatar wani ta'aliki, sai dai ƙarin wannan jan hankali akan iyaye da kuma malamai. Akwai kuskuren da ake yi sosai wanda za ka samu mutum shi a karan kansa ya dage gurin karatun addini, yana mallakar littattafai, yana bin malamai, amma ka koma gida sai ka ga 'ya'yansa da matansa ba haka suke. To su waye kake so su gaje ka? Sai ka samu malamin addini, amma shi ya fi so 'ya'yansa su je su yi karatun boko zalla ba su yi addini ba. Ya zo ya mutu, ƙarshe littattafan da ya rasu ya bari a zo ƙarshe siyarwa za, saboda a gidansa ba wanda zai gaji wannan karatu, ba wanda ya tarbiyyar a kai ya yi wannan karatu. Sai ka samu littattafan siyarwa. Muna da misali su da yawa manyan magabata Ƙasar nan wanda sun rasu amma da su Allah ya an sun siyar da su. Saboda me? Ƴaƴansu ba su gaje su ba. To wallahi ƙalubale a kan gare mu. Ƙalubale a gare mu. Mu yi karatu sannan mu jawo ƴaƴanmu, mu ɗora ƴaƴanmu da matan mu akan wannan tafarki. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Wa hada al-qadri kifaya, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah, malamai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan shi ne ƙarshen wannan muhadara da aka gabatar. Muna fatan kowa ya amfana da wannan abu da aka gabatar. Sannan zan ɗan ƙara magana akan abin da malamai suka faɗa cewa iyaye ya kamata iyaye mu tashi mu ƙara jajircewa a kan ‘ya'yanmu. Saboda malamai misali na islamiyya suna ƙoƙari wajen ba wa ‘ya'ya tarbiyya da ɗora su akan hanya. Amma kuma yaro idan ya fita ya tafi.